Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amina sai masifa da zage-zage take yi cikin adaidaita sahu tana faɗin, kin san Allah Lariya, idan na bar Awwal ya zauna da matar da zai aro lafiya, ki ce ni ba 'yar halaka bace, ki ce ni shegiya ce, wallahi tallahi ba zan bari ba, ko zan yawo tsirara sai Awwal ya gane ni yayi wa wannan cin amana. Zuciyarta na tafarfasa take faɗin wannan magana. Laliya ta ce, rabu da tsinanne, naga sai wani rawar jiki yake yi zai yi aure. Su ma malaman hizbar san ba su san me suke ba, kawai babu bikin ce su ce za su ɗaura masa aure. Wallahi da mun san haka za su yi mana da ba za mu je babban zaye kawai, babu abin da suka iya, yan kutumar uba kawai. Lariya ta ƙarshe maganar da kumfar baki. Amina hawaye take sharewa tana cizar leɓanta. Shawara take da zuciyar ta kan me za ta yi wa Awulu ta huce ta kai ci, tana ganin ko kashe shi ta yi ba za ta huce bakin cikin da ya daɗe yana kunsa mata ba. Mai adaidaita sahu na jin yadda suke ta zagin Awulu haɗe da malamin da ya yi musu sulhu, ya yi ta mamakin wani irin mata ya ɗauko cikin babur ɗinsa yana sauke su, ya karɓi kuɗinsa ya bar gurin yana masa addu'ar shirya. Tun daga nesa Amina ta hango maman Walid tsaye a ƙofar gidanta ita da wasu mutane biyu, ta ce, Lariya, duba min ki gani, maman Walid ce ko? Lariya ta ce, babu shakka ita ce. Amina ce, kin gani ko ta zo karɓar kuɗin ta. Lariya ta ce, ki kalar tausayi, idan mun ƙara samun bata haƙuri nan da kwana 2 sai ta dawo ta karɓa. Insha Allah zan yi miki ƙoƙarin wani abin. Sai ƙara sa maman Walid ta kalle shi keke ta ce, ke Amina, tuntun nake tsaye ƙofar gidan nan, maman Sadida ta ce min kun fita ke da Lariya, kuɗi na nazo karɓa. Ehe. Amina ta rawartar da murna ta ce, maman Walid, ki yi haƙuri, ni masifar da nake ciki wallahi ita ce ta dame ni, kin ga yanzu daga Hizba nake, wai Awal ne zai yi min kishiya. Maman Walid ta ce, abin da ya shafe ki ne wannan, ni babu ruwa na, kuɗi na na sani. Lariya ta ce, maman Walid, ki yi haƙuri dan Allah, ki dawo jibi za ki samu rabin kuɗin ki insha Allah. Ke Lariya, rufe min baki, maman Walid ta faɗa tana wata irin girgiza ta ce, da zaki ce na yi haƙuri, kina ina lokacin da nake zuban adashi na, ina hana ciki na in zuba dashi domin in tara kuɗi na yi sayayya don in fita kunya cikin mata? Shi ne yake cewa na haƙura? Wallahi tallahi ba zan haƙura ba. Maza ki buɗe gida domin da masu siyan kaya na zo, ga suna tsaye, dama na faɗa miki kuɗi na, ko kuma na ɗauko dillalai su yi wa kayan ɗakin ki kuɗi. Asabe da Yar London suka sake gyara tsayuwa suna jiran Amina ta buɗe gidan. Amina ta ce, maman Walid, akan kuɗin ki 17,000 ba zan sayar da kayan ɗaki na ba wallahi. Maman Walid ta yi saurin faɗin, lalle kam yau ni da ke za mu yi bura uba a nan gurin. Kafin ki ce mai ta kwance goyon yaron ta da ke bayanta ta ci ɗamara da mayafinta. Kam Amina ta yi da kokawa tana faɗin, tunda ba za ki buɗe gidan ba, bare in kwaci makullin gidan da kaina, wallahi sai an siyar da kayan ɗakin ki na ɗauki kuɗi na. Amina da Maman Walid suka fara kokawa da juna, yara suka fara taruwa a gurin suna kallon su. Awwalu ne ya karyo kuna ya hango da abin da yake faruwa ƙofar gidan nasa. Wani yaro ya kira yaron ya karasa. Awwalu ya ce, mai yake faruwa ne? Yaron ya warware masa komai da suri. Awwalu ya ja hannun yaransa suka bar gurin yana addu'ar gwara da Allah ya sa bai karasa gurin ba, ya san faɗan kai sa zai dawo, zai bari sai dare ya shigo gidan. Allah ya ba maman Walis nasarar kwasar makullin gidan, tana nishi haɗe da zage-zage ta je ta buɗe gidan. Amina ta miƙe a fusace tana faɗin, wallahi tallahi baki isa ba maman Walis, kin yi kaɗan ki sayar min da kayan ɗaki na. Maman Walid ta ingije Amina ta faɗa a gurin. Buɗe gidan ta yi ta ce, ‘'yar London, Asabe, ku shiga gidan ku yi wa gado da sub ɗinta kuɗi, yanzu zan je in kira ƙartin da za su fito muku da kayan. Asabe ta shiga gidan, ‘'yar London ta rufa mata ba. Amina ta sake kai maman Walid raruma tana faɗin, ni zaki tozarta a unguwa kan matsiyatan kuɗin ki da ba su taka kara sun karya ba? Wallahi sai na wulaƙanta ke ma. Maman Walid ta fuske jikinta ta bar gurin da sauri. Lariya ta riƙe Amina tana faɗin, ki rabu da su dan Allah, na san kayan ɗakin naki duka duka ba za su kai 10,000 ba. Ki ƙyale ta sai mai dan tasir miki da su zaki mayar insha Allah. Amina ta fuske tana faɗin, dan kutumar ubanki ba ke ce kika jawo min ba, yanzu da me na ƙaru da zuwa gurin malamin? Gashi na Awul ya furta da bakin sa zai auri Zuwaira, sai ina asirin ya kama jikinsa? Allah ya isa abin da kika jawo min Lariya. Ki saurin rufe mata bakinta tana faɗin, dalla ki shiru, kar ki tona kanki asiri, kowa ya san halin da yake ciki a gari, ki bari za mu yi komai cikin kwanciyar hankali. Fisgiya ta yi ta afka cikin gidan tana zagin su 'yar London da suke ta faman duba matattun kayayyakin ɗakin Amina, dan gadon ma babu alhargar falanki ƙasa duk sun kakkarye saboda babu ƙosashi a jikinsu. Gadon san ba a haɗe yake ba, jogana shi ake, sif ɗin ko duk ta jirkirce, murfayenta sun ciccire, dama jinginawa take sai za ta ɗauki kayan sawa take sauke murfin ta jingine a gefe. A London sai dukan katakon gadon take tana faɗin, wannan ai ya ruɓe kuma an daina yayin sa, jan katako muke so. Amina ta ce a.
Kutumar ubanki ya rube shegu tsinannu barayi, ni za ku raina wa hankali, ku shigo min har ɗaki kuna min zancen banza. Asabe ta riƙe haɓarta da mamaki ta ce, ke Amina, me meye namu take da zaki dinga zagin mu? Amina ta cire dan kwalinta ta yi dan mara da shi ta ce, na lura duniya kowa kansa ya sani, wato na faɗa muku halin da nake ciki kun kasa fahimta, to zan ci ubanku yanzu. Inda take maganar tana kumfar baki haɗe da zabure zabure ya sanya 'yar London tsorata tuno da artabin su da mai ratse ta ga Amina kamar tana so ta tada aljanu ne, shiru ta yi. Asabe ta ce, ke 'yar nan, kar ki zage ni haka kawai, yau dan mijinki zai yi miki kishiya sai abin ya dame mu. Allah ya sanya alkhairi shine Fatima. Amina ta yi wani irin tsalle ta zubga Asabe wani gigitaccen mari tana faɗin, ku fice min daga ɗaki shegu yan iska. Yar London ta yi saurin fita, ita kuwa Asabe ta ce ba za ta fita ba wallahi. Ai ko Amina ta yi kanta da kuka tana zagin ta. Maman Walid ta shigo ɗakin bayan ta da maza majiya ƙarfi, ta ga yar London tsaye tana zara ido ta ce, me wai ya nake jiyo doke doke cikin ɗakin? Yar London ta ce, shiga ki gani. Maman Walid ta afka ɗakin ta ga Amina kan Asabe sai dukan ta take. Maman Walid da yake irin matan nan ne masu ƙarfi ta zo ta tura Amina tana faɗin, banza matsiya ce, akwai Asabe ta shi ki yi wa kayan ɗakin nan kuɗi. Ai na irin tsoro sai an sayar da suna karɓi kuɗi na. Asabe ta tashi tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, dole na siyi kayan nan ko dan na nuna wannan yarinyar kuranta, duk da katakon ya lalace kuma ba a yayin irin sa, na siya 7,000 sub gado madubi gaba ɗaya 7,000. Maman Walid ta ce, an sallama miki, nawa zaki siyi katifar na? Asabe ta duba loyayyar katifar Amina ta ce, 5,000 zan siya. Ta yi Maman Walid ta ce, an sallama miki, yanzu na haɗa 12,000, mu je ki yi wa waɗancan damasassun kujerun kuɗi. Suka fita rumfar suka bar Amina na kukan takaici gami da neman mafita. Asabe ta yi wa kujerun kuɗi 3,000 gabaki ɗaya. Take Maman Walid ta sanya matasan samarin nan suka shigo suna fito da kayan suna zuba su cikin akori kura. Tsaf suka kwashe komai suka bar mata ɗakin ta kamar kanko. Amina ta ɗora hannu aka tana zunduma ihu. Ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Lariya ta shigo jikinta a sanye ta tausayin ta kaɗan, amma fa tana ganin tunda kuɗin nan suka shiga hannunta ba za ta iya fito da su ba, ita ma akwai buƙatar da za ta yi da su. Rashin rarrashin Amina take, ita kuma na kuka tana zagin Awulu ta uwa ta uba. Ladi na jin muryar Hafsa kicin ɗin ta sake yin lamfo, tana jin duk irin mutuncin da Faruk yake mata. Zuciyarta na yin baƙiƙirin da takaicin sa, wai shine har yake da bakin faɗar mummunar kalma akan ta. Tsabar bakin ciki yasa ta buɗe ƙofar sto ɗin a fusace. Ta fito tan ta ji muryoyinsu a falon ta ɓace, ta tsaya tsakiyarsu tana kallon Faruk da ya wani runguma Hafsa yana shishafa jikinta. Kishi ya murɗa mata ta ce, Hafsa, ni zan tafi. Hafsa ta ce, yanzu na fito daga ɗaki nake tambayar Faruk kina ina, ce bai ganki ba. Ta baki ta yi ta zuna kan kujera tana watsa masa banzan kallo, wai ita yake zagi. Lallai Faruk ya manta cin amanar da yi mata. Hafsa ta dinga ƙoƙarin kwatar jikinta daga hannunsa, ya riƙe ta tsam yana shafa ta jikinta duk domin ya kwantata wa Ladi. Hobbi, ka bari mana na sallama Ladi za ta tafi. Ba tare da ya ce komai ya ɗauke ta ya saba ta aka faɗa ya nufi ɗaki da ita. Ladi duk dauriyarta sai da ta fashe da kukan bakin ciki, jakarta da mayafinta ta ɗauka ta bar gidan cikin ƙunar zuciya. Tana tsaye a bakin titi tana jiran abin hawa, motar Alhaji Badamasi ta ci birki a gabanta. Kawai da kanta ta yi tana jin tsaki ta fito. Ya fito yana baza babbar riga baki a washe ya ce, Ladi kankana uwar ruwa, kwana biyu kin guje ni kin daina nema na. Idan na kira wayar ki ma baki a ɗauka, Allah ya sa ba laifi ne ba. Kanta a sama ta ce, babu laifin da kai min, kawai na baka iska ne. Ya ce, to ayi min afuwa, wannan iskar da aka bani ta dame ni, ya kamata ki zo mu je ki rage min sha'awar da ke damuna. Kin san ke din ta daban ce, ke ce yake iya gamsar da ni. Murmushi ta yi tana kallon sa da katon cikin sa. Girgiza kanta kawai ta yi, yanzu bana cikin nutsuwa, kawai ka je ka nemi wata. Alhaji Badamasi ya ce, haba Ladi, ki yi haƙuri kin je ki zo mu je, ko nawa kike da buƙata zan baki. Har in dai zaki mallaka min wannan jikin naki mai daɗi. Bari ta yi da inda ta buɗe motar ta shiga tana faɗin, muje, na san tunda ka fara wannan nacin naka ba za ka bari na tafi ba. Alhaji Badamasi ya washe bakin sa yana faɗin, aiki ɗin ce yake gigita tunanina. Dariya kawai ta yi, shi ma yana taya ta ya ja motar suka bar gurin kai tsaye gidan shakatawar su suka nufa. Alhaji Badamasi ya bace kan gado, Ladi ta dinga rikita shi da salon ta ihu ya dinga kurmawa kamar ba babban mutum ba. Ladi ta ja tsaki tana faɗin, babu abin da ka iya sai ihu, da gawo minti 3 kayi laushi, Allah ya wada ranka. Alhaji Badamasi san baya cikin natsuwarsa, bai fahimci inda maganar ta dosa ba. Shi dai burinsa kawai ya ji shi yana dan kaya cikin rijiyar ruwan daɗi wacce take sanya shi zautuwa. Ladi sai da ta gama rikita shi sannan ta bar shi ya shige ta, aikuwa ya dinga ihu yana dukan katifar gadon, minti 3 yayi lakwas kamar yadda ya saba. Ladi ta ture shi daga jikinta cikin tsananin takaici ta ce, Allah ya wadaran naka ya lalace, wallahi ba zan ƙara yarda da kai ba, wannan ai ba za ka kira kanka da sunan namiji ba. Dube shi dan Allah lubisare kai. Alhaji Badamasi ya buge man sai na kallon ta jajayen idan sa da suka kankance ya ce, Ladi, ke ta daban ce, ni'imar ki ta bata sauran mata, shi yasa da na shige ki nake samun gamsuwa. Dan Allah ki aure ni, wallahi zan yi miki duk abin da yake so.
Tana nuna gaban shi da hannunta ta ce, "Duba fa inda ta kwanta kamar lagwani, ha ha ha." Ta kare shi maganar tana dariya. Alhaji Badamasi kama jijiyarsa yayi dan ya ja ya ce, "Ki zo ki gani, yanzu za ta miƙe." Dariya ta yi ta juya tana murguɗa mazaunai, ta shiga toilet tana faɗan, "Ka je ka nemi maganin ƙarfin basir da sanyi ya cinye ka, sai jaraba, amma babu jarumta. Ni daga yau na daina yarda da kai." Alhaji Badamasi bi ta da wani mayan kallo na tsantsar sha'awa, limshi idan sai yana jin gaban shi. Bai san abin da ya sa Bala da san ba ta isar ta. Sai ita ne ya turo ƙofar gidan ya shigo, kai ya yi tuntuɓe saura kaɗan ya faɗi, ya yi saurin buɗe ƙofar gidan sosai, hasken da ke waje ya shigo cikin gidan. Mahaifiyar shi da Shahida ya gani kwance a gurin, ya tsuguna yana kiran sunan su. Shiru, ba su motsa ba. Cikin tsananin tashin hankali da damuwa ya shiga gidan a guje, ruwa ya ɗebo cikin kofi ya zo ya watsa musu a jiki. Hajara ta saki ajiyar zuciya ta buɗe idon ta. Sayyid na kuka ya ce, "Umma, me ya same ku ke da Shahida kuka kwanta a soro?" Hajara ta yi sauran kallon gurin tana neman Shahida, ta ga yarinyar na yin wani irin numfashi. Wai zafafan hawaye suka shiga zubo mata, ta tuno abin da ya faru da Shahida, ta rungume da ke wata irin miƙewa da sankamewa. Ta ce, "Sai Shahida kar ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yaron ya fita a guje, titi yana fayatar da Yahuza na ƙoƙarin tashi, ya ce, "Sai da lafiya dai ko?" Sai na hake ce, "Oga, ka taimaka min dan Allah, ƙanwata ce ciwon ta ya tashi." Yahuza ce, "Mu je, mu je maza." Hajara ta fito waje tana rungume da Shahida a jikinta, sai hawaye take, tana addu'a tana tofa yarinyar da take wata irin jijjiga. Yahuza da sai suka ƙarasa gurin cikin damuwa. Yahuza ya karɓi Shahida daga hannun Hajara ya ce, "Mu yi sauri mu ƙarasa bakin titi mu samu abin hawa mu je asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Titi suka nufa cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Bare ta kalli Aliya da ke kuka har da harbar majina ta ce, "Ke Aliya, kukan daɗi kike? Wallahi ni ya kamata na yi kuka da faruwar wannan abu." Shiru ta yi tana cizon yatsa, ta ci gaba da cewa, "Ba zan taɓa mancewa da bikin gidan ɗan gwamna ba. Jari na ya rushe duka Hajara, sai da aka yi fata-fata da ita. Wallahi idona idon wannan matsiyacin ɗan borin, sai na yi masa rashin mutunci. Duk shi ne ya jawo komai. Ki duba ki gani, hatta da fas ɗina da kuɗin da na yi ciniki duk na bar ta a can, ganin zan mayar da kuɗin idan mun siyar da kwas ɗin nan. Ga abin da ya faru. Ke kukan daɗi kike? Wallahi ni ya kamata ne ya kuka." Cike da takaici take magana. Aliya ta jama jina da damuwa a tattare da ita ta ce, "Mairo, na fara zargin kwage fa. Ina ganin wallahi ba 'yan sandan gaskiya ba ne, sun shirya plan ne. Me yasa lokacin da muka fito ba mu gansu ba? Kin ga akwai alamun tambaya na." Mairo ta yi shiru tana tunanin, ta ce, "Kuma ma fa haka ne, yanzu me abin yi?" Aliya ta ce, "Wallahi ba zan iya ja da kwage ba, ba shi da mutunci. Kai na haƙura, ya je dan kanshi." Mairo ta ce, "Ni ba zan haƙura ba, bari in je, na san mahaɗarsa. Idan kuwa ta kasance haka ne, sai na ci bura ubansa. Wallahi mu zai sanya tsallan kwaɗo ya ƙwace gwal ya gudu." Tabɗijan. Miƙewa ta yi tana ɗingita ƙafafu ta fita daga gidan tana zage-zage kamar mahaukaciya. Aliya ta bi ta da kallo tana faɗin, "Ki je, wahala ce bata ishe ki ba, in dai kwage ne ya gagari kowa a garin nan." Amina ta fi awa 5 zaune tsakiyar ɗakinta tana kuka haɗe da tunanin neman mafita. Lariya ko ganin yamma ta yi sai ta yi mata sallama ta tafi. Tana nan zaune a wani ya yi sallama ya shigo gidan. Yana riƙe da leda biyu, shinkafa ya auno da wake haɗe da barkono, sai magi fari da mai tauraro. Najib yana riƙe da ledar gawayi, ita kuma Nawara tana riƙe da awara cikin leda fara suka shigo rumfar. Awwal gaban sa yanke faɗi ganin ɗakin ya koma kamar kanko, ya kalli Amina da ke zaune cikin ƙura duk ta yi gujiga gujiga da ita, bakin na rawa ya ce, "Amina, ya aka yi haka?" A fusata ta ce, "Kutumar ubanka aka yi." Zumbur ta miƙe tana kallon sa da jajan idan tana faɗin, "Na ce bura ubanka aka yi." Awwal ya zara ido yana nuna kanshi ce, "Ni yake zagi Amina?" A fusata ta ce, "Awwal, na zage ka ɗin. Na ce Awwal kutumar bantan bura ubanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Awwal ya iya faɗa ke dan ya juya zai fita daga ɗakin, ta jawo rigar shi ta baji kake kyata rigar ta yage. Ta ce, "Ina zaka je kuma? Wallahi tallahi yau ko ni ko kai a gidan nan." Awwal ya kalle ta cike da bakin ciki ya ce, "Amina, ki yi hankali fa, karki tunzura nan aikata miki abin da bai dace ba. Ki duk abin da zaka yi min dama meye baka yi min ba? Ka mayar da ni a bar kwatance a gari. Wallahi sai na ɗauki fansar abin da ka yi min." Kafin ya ce wani abu ta fusgar ledar hannunsa, ledar shinkafar ta ɗaga sama ta gwatsar da ita tsakiyar ɗakin, ta fasa man ƙullun kan shinkafar, bangaje shi ta yi ta fita. A fusace ya bi ta da kallo cikin tsananin mamaki. Kafin ya ankara ya ganta ta shigo hannunta riƙe da sharɓeɓiyar wuƙa, kansa ta yi gadan-gadan. Hankali a tashe suka isa bakin titin. Kasancewar dare ya fara shiga ya sa ababen hawa suka yi karanci akan titin, mafi akasari motocin gida ne suke wuce. Hajara sai share hawaye take tana leƙen Shahida da ke hannun Yahuza, wanda yake ta ƙoƙarin tsayar da masu motocin gida wai ko za su taimaka musu. Sai da gudu ya tsallaka ɗayan ɓangaren dan ganin wani mai nafi yana ƙoƙarin karya kwanar wani layi. Ya je ya tare shi na masa magiya da faɗar masa halin da ake ciki. Direban ya kalli agogo tare da faɗin, "Kai, gaskiya na tashi daga aiki, 12 na dare ta yi." Sai da ya ce, "Dan darajar Annabi ka taimaka min, kada ƙanwata ta mutu." Jim yayi sannan ya ce, "Shigo mu je." Sai da yayi saurin shiga NAPEP ɗin suka isa inda Sajira ke tsaye. Yahuza.
Tuntan jikinsa ya sanyi da yanda ya ga jikin yarinyar ya san da shi ke nuna musu cewa lokaci kawai take jira, amma saboda kada ya karyar musu da gwiwa ya sa yi saurin shiga NAPEP ɗin. Ina rungume da yarinyar sai da ya zauna kusa da shi kafin Hajara ta shiga. Ko da suka isa asibitin, kai tsaye ɓangaren masu fama da cutar sikila suka nufi emergency. Su kansu likitocin da suka ga Shahida bayan da take sai da hankalin sai ta suka karɓe ta cikin gaggawa suka fara aikin su. Binciken su ya nuna masa yarinyar ta mutu mintuna 20 da suka wuce, don haka duk wasu na'urori da suka ɗaura mata suka cire. A sanye wata nas ta fito tana shaida masa abin da yake faruwa. Hajara faɗuwa ta yi a wurin tana wani irin kuka, sai da ya zo ya rungume da shi ma hawayen yake sharewa. Hajara ta sa hannu ta dafa bayansa cikin kuka ta ce, "Sai da mun rasa Shahida shikenan ta tafi har abada." Yaron ya sa hannun sai na goge mata hawaye ya ce, "Umma, ki yi shiru, ki daina kuka, addu'a za ki yi mata." Yahuza cikin sanyin jiki ya tsaya akan sai na rarrashin sa da ba su haƙuri, shi kansa ya tausaya masa halin rayuwar da suka ciki. Babu shakka Alhaji Badamasi na da sa hannu wurin mutuwar yarsa. Dole ranar lahira Allah ya tambaye shi. Allah sarki Yahuza mai lemu shine ya tsaya akan gawar Shahida aka shirya ta tsabtsab. Liman ya ce ba za a ɗauke ta ba sai mahaifinta ya zo. Wani magwacin sai ya fito da wayar sai shiga kiran Alhaji Badamasi lokacin yana jikin Ashanta a makale suna bacci ƙarfe 8:30 na safe. Ba su tashi ba ballanta na su yi sallar. Ashanta ta buɗe idan ta jin karar waya ya cika mata kunni. Zamu jikinta ta yi daga nasu ta lalubi wayar da ta daga. Lokacin da wayar ta shiga, shi makocin nasu da kansa ya shiga cikin gidan ya bawa Hajara ya ce faɗa masa abin da ke faruwa. Hajara jin muryar mace ta daga wayar ya sa wasu zafafan hawaye suka sake zubo mata. Murya na rawa ta ce, "Ina mai wayar yake?" A shirin ta ɗauka irin ya iska ne irin ta ce, "Me zaki masa kike tambayar sa?" Hajara ta fita ta ce, "Ki dai bashi wayar ko kuma ki faɗa masa matarsa ce take magana." A ta gabanta ya faɗi da sauri ta shiga tashin sa da faɗan, "Alhaji, ka tashi, ka tashi, matarka ta kira waya." Alhaji Badama sai tashi a firgice, hamma suke ya kalle ta da jajayen idanuwan sai ce, "Wace ce ta kira?" Da sauri ta ce, "Matarka ce." A fusace ya karɓi wayar yana faɗin, "Gidan uban wa ta samu waya da za ta kira ni?" Ganin lambar wayar makocinsa ya sa jikinsa ya yi sanyi. Da tsoronsa ya shiga ya ɗaga wayar da sallama a bakin sa. Hajara ta amsa, murya na rawa ta ce, "Buƙatar ka ta biya. Ka yi wa Allah izgili akan kyautar da yi maka. Shahida ta mutu jiya da daddare, don haka yanzu kowa ya halara, kai ake jira a kai ta makwancinta." Tana gama maganar ta ta kashe wayar, hawaye ta share. Alhaji Badama sai a gigice ne makayan sai sa ɗauki ki na mota zai fita. Ashirin ta ce, "Baby na, baka sallame ni ba." Ya ce, "Ke baki ji an ce yarinya ta ta mutu ba ne? Ki je, idan an kwana biyu zan neme ki, yanzu bana cikin natsuwa ta." Ashen ta sakin baki ta yi tana kallon sa ya fita daga ɗakin cikin tashin hankali. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.